Hukumomin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ce sun fara bincike kan yadda mawaƙan nan biyu 'yan Najeriya suka mallaki takardun ƙasar na bogi da aka kama su da su. A yanzu haka dai ana ci gaba da tsare Mubarak Abdulkarim, wanda aka fi sani da Mr. 442, da manajansa Ola of Kano a gidan yarin birnin Yamai, inda suke zaman jiran kammala bincike, kamar yadda babban mai shigar da ƙara na gwamnati ya shaidawa manema labarai. Babban mai shigar da ƙarar na ƙasar ya ce babban laifi ne yin amfani da takardun bogi a Jamhuriyar Nijar. Ya ƙara da cewa sun bayar da umarni a gudanar da bincike domin gano haƙiƙanin gaskiya game da lamarin. Ya ci gaba da cewa duk wanda aka samu da laifi za mu tasa ƙeyarsa zuwa gaban kotu. Ba za mu yadda wasu su riƙa amfani da takardun ƙasarmu ta hanya wadda ba ta gaskiya ba, kuma nan gaba duk wanda aka kama da irin wannan laifin to ya kuka da kanshi. To sai dai ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun fara kiraye-kiraye a bincika domin gano yadda aka yi mawaƙan suka samo takardun zama 'yan ƙasar, kasancewa sun samo takardun ne a wasu wuraren kafin su zo wajen da za a yi musu fasfo, tare da kiran a yi musu adalci, kamar yadda shugaban Muryar Talaka na Jamhuriyar Nijar, Alhaji Nasiru Sa'id, ya shaidawa BBC. Sai dai kuma babban mai shigar da ƙarar ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ana neman belin su kan sefa ta Nijar miliyan 10, yana mai cewa har yanzu babu wata takarda da ke nuna hakan da ta zo gabansa, kuma a cewarsa idan ma ta zo to hakan ba zai taɓa tabbata ba sai da amincewarsa ko akasin haka.